من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1439, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 12 na shekara ta 2017 a shekarar 'yan albashi, shekarar Girigori. Ina godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani dama don saduwa da 'yan uwana musulmai a wannan masallaci na Masjidu Ummina Hawa a nan cikin garin Gombe don tattaunawa da su kan abinmu na musulunci cikin mintuna 'yan kaɗan, kamar yadda Malam Dr. Umar Dokaji ya ambata. Na zaɓi kishi a matsayin abin da zan tattauna ba don komai ba saboda yanda wasu maza suke hana mata numfasawa su ringa yin kishi. Wasu ma suna ganin abin da matan suke yi saɓon Allah ne. A lokaci guda kuma ina so na yi amfani da wannan dama su ma matan nusar da su cewa kishin fa yana da iyaka, ba wai an bar shi ne sakaka kowane abu kika yi da sunan kishi kin yi daidai ba. Shi kishin ana wuce gona da iri da shi, kamar yadda labarai suke zuwa wa kunnan mutane, kamar yadda ko muke gani, tunda mu ma muna rayuwa ne a cikin al'umman. Akwai matanmu, akwai 'ya'yanmu, akwai 'yan uwanmu, akwai abokan zamanmu. 'Yan uwana, ya kamata ku sani cewa shi kishi wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a jikin 'ya mace, ya zamto ɗabi'arta, kamar yadda ɗabi'ar matan ne dai, kamar yadda ɗan adam ke da ɗabi'ar ci, kamar yadda ke da ɗabi'ar jin ƙishi, kamar yadda ke da ɗabi'ar jin sanyi, wanda ba wai sai ya zaɓa ne gabanin ya ji ƙishi ba, ba sai ya zaɓa ne ya ji farin ciki ba, ba sai ya zaɓa ne ya ji wani abin da yake iya ji a jikinsa ba. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allaha kataba al-ghirata ala nisa. Allah ya rubuta, ya sanya ɗabi'ar mata na tare da kishi. Kishi wani abu ne da ke sa mace idan ya gulle ta, in ya kama ta, takan fita daga cikin hayyacinta, takan ma ɗan haukace na wani lokaci ba tare da ta san cewa ta haukace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imamu Dailami ya rawaita a littafinsa Al-Musnad, Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kishi yana sa mata su kasa ganin ramin da ke gabansu, ko kishi yana sa mace tana kan wawa keken rami amma ba za ta iya kallo cikinsa ba. Ma'anar wannan hadisi shine idan kishi ya kama mace, yakan batar mata da hankali, ya sa ta manta komai, ba abin da take gani in ba kishin ba. To duk da wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na cewa ɗabi'a ce wacce Allah ya halicce ku da ita, a lokaci guda kuma idan muka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ya rayu da iyalansa, duk da cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi kishi, kamata yi sai mu ɗebo kishin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hatta a babin kishi mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Bari mu buga mana misalsalu guda uku da ya ce a zancen a guje ne, da zai gwada mana akwai kishi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imamun Nasa'i a cikin littafinsa Ishratun Nisa ya rawaci hadisi daga Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce duk gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wata matar da ta iya girki, take da yawan sallah, take da yawan azumi kamar Safiya bintu Huyai ibn al-Akhtab, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sanin kanku ne, iya girki yana daga cikin abin da ke sa namiji ya ƙara son mata, ya ƙara ƙaunar iyalinsa. Rashin iya girki yana daga cikin abin da sai dai ya zauna da ke a haƙuri, amma lamarinki baya burge shi yadda ya kamata. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yanka rago, sai ya dace ranar kishin Safiya, ranar girkin Safiya ne, ta shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinci wanda ya yi kama da farfesu. Abinci ne wanda ake tsoma biredi ko masa a ciki, sannan a ɗan haɗo shi da nama a kai shi baki. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaita a littafin Ashama'il Muhammadiyya, la ya'kulu ala khiwan, manzon Allah baya cin abinci akan guri mai tudu sallallahu alaihi wasallama. Galibi yadda manzon Allah ke cin abinci, yakan shimfiɗa shimfiɗa ne, sai ya ɗora akwashin abincin akan shimfiɗar, sannan ya zanna akan ƙasa sallallahu alaihi wasallama ya ci abin da zai ci. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wani lokaci yakan ci abinci tare da iyalansa, wani lokaci kuma yakan ci shi ɗaya, kamar yadda dai Alkur'ani ya ba mu dama cewa walaysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. To amma a wannan karan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci tare da iyalansa, ya zauna tsakanin Nana Aisha da Nana Safiya wacce ita ta yi girkin. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce in yana gida, ba irin zaman nan da ake yi yanzu a cikin gidajenmu ba, kawai dai ana haƙuri tsakaninki da shi sai lokacin da zai buƙace ki, lokacin da za ki ga dariyarsa, amma baya wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi in yana cikin gidansa da iyalansa, kullum sai dariya sai murmushi. Har tambayar Nana Aisha aka yi cewa yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kasancewa in yana cikin gida? Ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dhahakan bassaman wa kana fi mihnati ahli. In dai manzon Allah yana gida, to manzon Allah ko dai ka ga yana dariya, ko ka gan shi sallallahu alaihi wasallama yana tsokana ko yana murmushi, ko ma idan iyalan suna yin wani abu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga a yi da shi ya taya su. In ya siyo musu naman miya, ya kama musu yanka, idan suna wanke-wanke ya taya su shanyawa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zauna tsakanin iyalansa, ba haka kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma ya zanna, ya ɗauki cinyarsa ta kafar dama ya ɗora akan cinyar Nana Aisha, cinyarsa kuma ta kafar hagu ya ɗora akan cinyar Nana Safiya, ya bararraje tsakanin matansa sallallahu alaihi wasallam. Cin abincin ma sai an soka da soyayya sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ɗauki abin da ke gabansa na abinci ya ci, ya ci, manzon Allah da ya ji komai ya zo daidai, saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaba wannan abincin. Nana Aisha sai kishi ya gulle ta, ta ga yaya za a yi a ce abinci wanda ita ma tana dafawa, domin ka duba hujjojin kishi dama duk shirme ne. Abinci wanda ita ma tana dafawa, kuma ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba iya irin wannan, bai taba yin irin wannan yabo a kanta ba, yaya kuma wata za a yi yaban kuma a gabanta? Saboda haka sai ta yi aika aika, ta ɗebi abin da ke gabanta na abincin da aka zuba mata, ta dubi fuskar wacce ta dafa abincin sai ta kuza mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga haka sai ya ɗauke kafarsa daga kan wacce aka kuza mata, ya mai da kafar tasa a kan wacce ta kuza, na Aisha kenan.
Wannan dan a riƙe ta, a ƙara jibga mata nauyin ƙafofi guda biyu kar ta gudu, waccar kuma an ba ta dama ta rama. Haka ko aka yi ta rama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi murmushi, ba zagi, ba duka, ba zuwa gurin boka, ba ɗaukan wuƙa a caka. Iya nan kishin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare. Misali na biyu, wannan ma Imam Bukhari ya rawaita a cikin Aljami'us Sahih. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙungiya biyu ne. Akwai ƙungiyar Nana Aisha da ita da mutanenta. Mutanenta su ne Ummu Salama, Hafsa bintu Umar, sannan kuma akwai ƙungiyar su Zainab bintu Jahshin da masu goya mata baya. Ibnu Nasiruddin Dimashqi a cikin littafin Azwajun Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ambato labarin yadda waɗannan ƙungiyoyi suke a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma baya sa ana wahalar da manzon Allah. Galibi kishinsu yin ƙoƙari suke yi dan ganin sun samu yadda da amincewa a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da yawa daga cikin kishin da wasu mata ke yi, su kansu ba san dalilin da yasa suke yin kishin ba. Kawai suna yin kishin ne wani lokaci hatta abin da zai cutar, wani lokaci ma cutar da mijin ake yi da kishin. Kaga ya zamto aikin banza kenan. Kamar yadda muke jin labarai, wata takan kashe mijinta akan dan ta ji labarin na da alaka da wata. Kaga wannan hauka ce. Ko ta yanke masa al'aurarsa, ko ta ji masa wani, ta jikkata shi. Kaga wannan hauka ne, dabbanci ne. Ba irin wannan kishin muke so a yi ba. Na'am, lalle kishi in babu shi a cikin gida, in mata sama da guda ɗaya suna zaune a cikin gida, kamar yakan rage gishirin zaman gidan. Amma idan aka yi shi wato cikin girmamawa da mutuntawa da ya kamata, wato sai ya ƙara sa ki wajen dagewa da yi wa mijin biyayya da kyautata masa da neman ƙarin samun lada maimakon cutarwa. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ran sallah, Imam Bukhari ya ambaci labarin, sai mutanen Habasha suka zo suna wasa a ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun san ran sallah ranar ana ɗaga ƙafa, rana ce ta walwala, rana ce ta dafe-dafe da gashe-gashe da ciye-ciye da shaye-shaye da tanɗe-tanɗe. Rana ce da har in aka ɗan buga wani abu na duk a matsayin a yi waƙe a wani rana, ran idi duk ba haramun ba ne ba, saboda ranar farin cikin musulmai ne. A wannan rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gana na Aisha tana ƙoƙarin leƙawa ta ga abin da ake a waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawan hali irin nasa sai ya ce, kina so ki kalla ne? Ta ce eh. Sai manzon Allah ya baza gwadansa. Kaga yayi ƙoƙarin ganin ya kare ta yanda ba wani namijin da zai kalle ta. Sallallahu alaihi wasallam yana son kayansa, yana kishin kayansa, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita kuna na Aisha sai ta ɗora haɓarta akan kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ta ɗora ƙafarta akan kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ta jinginar da kanta a jikin kumatunsa. Kaga ita ba gaba take kallo ba, tana kallon sama ne. Ba damuwarta wannan abin da ake a waje take kallo ba. Ta ce can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min, yaya ya ishe ki? Ta ce kai dai ka cika gaggawa, ka tsaya man ƙara kallo na. Ta ce damuwata ko Allah ya sa wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanya ta biyo da ita ta wannan guri ta ga halin da muke ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha duk da cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ka fi so, ya ce Nana Aisha. Aka ce masa cikin maza fa, ya ce babanta. Ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son ta ƙwarai, ba wai kuma manzon Allah yana son ta ne saboda ita ce kaɗai cikin matansa budurwa ba, a'a, saboda duk a cikin matansa ba wacce aka rawaito ta san manzon Allah, tana leleye manzon Allah, tana kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ta.
Bayan da za a yi baiwar Allah, kuna ku biyu a gida, ya zamto ɗayar tana kulawa da mijin yadda ya kamata, tana shagwaba shi, tana lailaye shi, ki ce ba zai ji ya fi santa da ƙaunarta a cikin zuciyarsa ba, ko da kuwa bai faɗa ba. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fatalama sta'bada al-ihsanu insana. Ka kyautata wa mutane yanzu sai ka mallake zuciyarsu. Ko da hadisin bai inganta ba, amma zancen haka yake: jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa'a ilaiha. To duk a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wacce aka rawaito tana kulawa da manzon Allah. Kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ma kace wai soyayya ne ko yarintarta yake damuwa da ita, me zai sa lokacin da manzon Allah yake ciwon ajali, in ba ya san kulawa da shi ta ke da tsabari ba, zai ringa tambaya cewa gobe ina nake, gobe ina nake, har su ma suka gane cewa yana so ne ya jinya ɗakin da na Aisha. Kulawarta ne gare shi ya saka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu tana rungume da kayanta, sallallahu alaihi wasallam, tana rungume da kayanta. Yanzu in tambaye ku dan Allah, a cikin ku wace ce za ta ba wa mijinta cinyarta ya sa kansa ya kwanta ya yi barci? Ai wata shashasha cikin mata ma da za a ce mijinta zai fara gwarci, duk da cewa ba wai ai ba yawa shi ya sa kansa ba, da ta buge shi ta ce tashi ka dame ni. Amma na Aisha fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ma cikin jinya sallallahu alaihi wasallama, ƙaninta Abdulrahman ya shigo inda take, kawai kallo ta yi na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli wannan ƙanin nata, saboda sanin halin kayanta da sanin ta ga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ta gano cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kallon nasa yana gwada yana ƙaunar ya ci aswakin da wannan ƙani nawa ya shigo da shi a bakinsa ne. Ta karɓi aswakin daga bakin ƙanin nata, ta gyara shi, bata ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mun kuwa yanzu da yawa daga cikin mata, wani lokaci sai an kawo maka abinci ma sai ka ce baiwar Allah kwana ba a wanke ba, ko bai tsantsame ba, akwai datti a jikinsa. Da gaske ne, sau da yawa wani lokaci idan maza sun fitar da abinci waje sai ga suna sai sun ƙara wankewa sa'an nan su zuba, saboda baki iya killata, baki iya tattalin kayanki da tsafta da kulawa da mijinki ba. Kin saka shi, kin bayyana kanki a waje cewa ki kazamiya ce. Wannan mata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da haka takan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, manzon Allah ina da tambaya. Manzon Allah kuma zai ɗauka cewa tambayar gaske ne, domin mata sun iya kisisina. Da ni da nake maganan nan, da waɗannan da suke zaune, da wanda suke waje ma, da iyayenmu, da naku, da mazajenku, ba wanda daga cikinmu wanda matanmu ba sa mana wayo. Ko ta yi maka wata magana ta loɓa ka, ba wani abu. Wannan ɓangare ne daga cikin jin daɗin rayuwar aure. In ba haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa a gidansa, Nana Aisha take cewa masa zanna, manzon Allah ya zauna. Ta ce barin baka wani labari. Ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dogon labarin da ya shahara da suna hadisin Ummu Zar. Ta ba shi labarin wasu mata ne suka zauna suka yi alkawari cewa kowa za ta faɗi labarin mijinta, ba za su ɓoye komai ba. Ta farko ta ce kaza, ta biyu ta ce kaza, har aka je kan ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ta ta har zuwa ta kan 11. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana ji. Yanzu mu kuwa da wani zai ce, da zaki ce ma mijinki wani lokaci zauna in baka labarin abin da ya gudana a gidan biki. Ke a gurinki biki yana da muhimmanci, ɗinke-ɗinke yana da muhimmanci, style yana da muhimmanci, shi yasa zaki yi aika riga daga nisan anguwa zuwa wata anguwa kawai don a ga style. Ni ko yanzu baiwar Allah na da lokacin da zan ce amun wani style. Ai yanayin aika riga ta in ta zo a haka shikenan, in ta yi kyau ba biha wani in ba ta yi kyau ba ba wani abu.
To amma ban yi son ce ke ba za ki haka ba. Halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya miki daban, wacce ya min daban. Aw man yunashsha'u fil hilyati fa huwa fil khisami ghairu mubin. Faɗa min waɗanda Allah ya halicce su cikin son ƙawa, amma in zance ya zo na rigima ne ko zance ya zo na faɗi in faɗa, sai ka ga ta kasa faɗin abin da ke zuciyarta, ƙarshe ta yi kuka. Ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu da za a ce kai ne kake da raƙumi, a gwada maka gonaki guda biyu, ka kai raƙumin naka cikinsu ka yi kiwo, an baka dama. Ɗaya daga cikin gonakin gata da yabanya kore shar, gwanin ban sha'awa, ga kiwo, kowa ya san dabba da ta shiga cikin wannan gonar za ta ci ta ƙoshi. Ɗayar kuma dabbobi sun riga sun shiga sun tattaka ta, babu abin da ya rage in ba saura ba a ciki. Manzon Allah, wanne cikin gonakin za ka kai dabbar ka ta yi kiwo? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka tambayar da gaske ne, sai ya ce, a zan kai raƙumi naman gurin da zai ƙoshi da wuri, gurin da yake mai yabanya, gurin da ba a riga an shiga an ci ba. Sai ta ƙyalƙyale da dariya ta bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin, tana gani ta masa wayo. Malam Musa Adam mai hula, da hularsa, da karatunsa, da rigansa, da wayansa, da bayaninsa, da wa'azinsa, da zalaƙarsa, da fasaharsa, haka ake masa wayo. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, falam ara naqisati dinin wa aqlin azhaba bi lubbil ar-rajul al-hazim min ihdakunna. Manzo Allah ce ban san wasu masu gajeren tunani ba, masu guntun addini ba, gashi ba wayo ba dabara, amma yanzu sai su tafi da hankalin cikakken mutum, kammalallen mutum, su ringa juya shi. Har Malam Umar ma yanzu ma daga gidansa muka fito, kuma duk abin da ake faɗa ana masa.
Har Malam Musa?
Da shi aka fara.
Har da dakta?
Ya fata malam ne ka ina fi kowa. Ai ba aibu ba ne ba. To wannan bayan Allah haka ake so mai zamantakewa tsakaninmu da iyalanmu. Wannan misali ne na kishi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai bari in kare muku da kawo muku wani hadisi da ke cikin Bukhari da Muslim. Shi ma ƙungiyar mata, kamar na faɗa muku daga zancen Ibn Nasiruddin Dimashqi a cikin Azwajun Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa a ƙungiyar Nana Aisha da ita da Hafsa, kun san Nana Aisha yarinya ce, Hafsa kuma ta ɗan girmi Nana Aisha da shekaru. Wata rana sai suka yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kasantuwar Nana Aisha tana amarya kuma yarinya ce, yana kulawa da ita don yanzu ta shigo gidan ya kamata a bata special concern, a bata kulawa ta musamman. Sai zamto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk bayan sallar isha'i, bayan sallar la'asar, bayan sallar isha'i yakan je ɓangaren Nana Aisha in ana cikin tafiya cikin ayari ya duba lafiyarta. To Nana Hafsa sai hakan baya mata daɗi, sai ta lallaba ta yi wa Nana Aisha wayo, ta ce mata, na ga raƙuminki baya sauri, kamar raƙumina ya fi naki lafiya. Abin da za a yi, ki koma kan raƙumina ne in dawo kan raƙuminki. Ta ɗauka cewa nasihar gaskiya ce. Nana Aisha ta koma kan raƙumin Nana Hafsa da ke wani ɓangare cikin ayarin. Ita kuma Nana Hafsa ta koma kan ɓangaren da raƙumin Nana Aisha, kan raƙumin Nana Aisha a wani ɓangaren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo dubawa ya gane cewa Hafsa ne, ya san cewa wata shiryayye ne aka yi, bai gwada ba, sallallahu alaihi wasallama ya yi hira da ita, ya yi magana da ita.
Nana Aisha bata tashi bata gano cewa wayo aka mata ba, har sai da ta gano, ta ɗauka cewa in lokacin yayi manzon Allah zai zo gurinta ne. Ta ɗauka ma cewa da sanin manzon Allah aka yi wannan canjin. Lokaci da yayi sai ta ga manzon Allah ya tafi can, kuma daga can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ci gaba da hidimarsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda wani lokaci namiji bai kamata ya yi wani motsi da zai sa a gane cewa ya fi karkata gurin ɗaya akan ɗayan ba. Kawai manzon Allah ya mai da gurin dama yana zuwa da saboda gurin matansa ne, so kowa ta ce ma ya je gurinta. Nana Aisha take cewa abun ya gulle ni, damuwa ta gulle ni, ta ce na rasa yaya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurina. Ta ce sai in tsaya ina ta cusa kafata a cikin yayi, a cikin saura, ko Allah ya sa maciji ya harbe ni, ko kunama ta harbe ni, ko Allah ya sa in na kuka da wannan halin na shiga na yi kuka wannan halin manzon Allah ya zo duba ni. Ni in ya zo duba ni, ko da bayan kunama ko maciji ta ya harbe ni ya ishe ni. In ya so babu ruwan na magana harbin macijin ko harbin kunaman ciwon da zan ji, ni dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo guri na kamar yadda ya saba, saboda na gano an mun wayo. Duk a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba mu taɓa ji a gidan manzon Allah an je gurin malam gobe da nisa ba, ko malam mai kuri mai kumsa, ko malam na tsangaya, ko malam mai almajirai, ko malam mai yasin, ko malam mai sauka dubu ba. Saboda me? Zuwa gurin waɗannan yakan raba mutum da imaninsa, barayin imani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je gurin boka ko ɗan dabo ya gaskata abin da ya faɗa masa, ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ‘yan uwana mata, kamar da na faɗa muku cewa kishi a musulunci halal ne, kuma mata sun bambanta wajen kishi, wata tafi wata. Shi yasa kun ga mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya neme ta da aure, ta ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, irin ka in ka nemi a aure ka ba wanda zai iya cewa baya so, amma ina da wasu matsaloli, ina gudun kada na je na afka cikin halaka bayan na aure ka. Daga cikin matsalolin da ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullahi, ni mutum ne mai tsananin kishi, mace ce mai tsananin kishi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to amma kishinki zan roki Allah subhanahu wa ta'ala ya rage miki, ya rage miki kaifinsa, ba wai ya tafiyar da shi gaba ɗaya ba. In kika zamto baki da kishi kuma kin zama wani abu na daban, amma ya rage miki kaifinsa. Bayan Allah, ni namiji ne, waɗannan duk maza ne, da mazajenku da ‘yan uwanku duk halinmu ɗaya. Babu abin da ke sa namiji ya ƙaunaci mace kamar kyautatawa. Kyautatawan nan a wajen magana, kyautatawan nan a wajen kwalliya, a wajen tsafta. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da ya ce ad-dunya mata wa khairu mata'i hamra'atun salihah. Duniya guri ne da za a iya jin daɗi. Abin da za a baka kafi jin daɗi a nan duniya, a baka mata ta gari. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayanin me ake cewa mata ta gari. Ba wacce ta shanya niqabi kaɗai ba malama, in ki sanya niqabi ba ki kyautata wa mijinki akwai sauranki. Ba mata ta gari ita ce wacce ta haddace Qur'ani kaɗai ba, mai sallah kaɗai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa hiya allati idza nazarta ilaiha asarratka. Ita ce wacce in ka kalle ta za ta sa maka farin ciki, saboda ta iya ɗaurin gwaggwaro kala-kala. Malam Umar, ka dawo daga ta'alim, in ka zo ka sami Ummu Abdullah ta maka gwaggwaro na musamman, dole ka ji daɗi. Amma idan ka zo ka samu ba ta yi ba, ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka wajibi ne komai addinin mu duka a kyautatawa juna. Kai ma kuma ka ringa kyautata mata, ba wai in ka je gida ka ringa zama da jallabiya ba saboda ka shigo gida. Abdullahi dan Abbas ya ce kuntu atazayyanu limra'ati kama tatazayyanu li.
Na kasance ina caɓa ado, ina kwalliya wa matata kamar yanda take mini. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Saboda haka iya girki bayan Allah yana da matuƙar mahimmanci. Kun gana na Aisha ta taba ta san cewa lalle wato girki yana sa namiji ya ji ƙaunar matarsa ko ƙaunar matarsa ya ƙaru a zuciyarsa. Shi ya saka wata rana da ta ji ƙanshin girkin na Safiya ya wuce ta gaban ƙofar ɗakinta zuwa majalisar manzon Allah, ta tabbata cewa in manzon Allah ya ci wannan abincin sai ya yaba. Saboda haka ta yi maza maza ta aika kuyangarta ta je ta kifar abincin Safiyan, kuma wai sai ta ɗauko nata ta kuma kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'amun bi ta'am wa ina'un bil ina. Tunda kin fasa mata ƙwaryarta, ƙwaryarta ki za a bata, abincin kuma nata da aka zubar za mu ci.
Ba za mu ci nakin
ba. Ba za mu ci nakin ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan gyara ɗakinki, gyara gurin kwanciyar mijinki. Ummu Salama, Imam al-Bukhari, Imam Tirmidhi a cikin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya ya rawaci shi hadisi cewa Ummu Salama gwadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ninka shi da salo-salo. Wani lokaci ta riɓanya shi sau biyu, wani lokaci ta riɓanya shi sau uku, wani lokaci ta mai da shi wani abu kamar fulo, wani lokaci ta yi wa manzon Allah wani design. Har manzon Allah ke cewa Ummu Salama, laushin katifar ki da nake hawa in kwanta yakan hana ni tashi sallan dare. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce baya so ba. Ku duba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da tijuwa, amma ta san yadda ake iya killace miji. A cikin hadisi riwayar Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi alherin mata, khairu nisa'in rakibna al'ibla nisa'u Quraishin, mafi alherin mata babu kamar matan Qurayshawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa saboda sun san yadda ake tsara, shirya, faranta wa miji, sukan iya kuma ba da kansu don kulawa da 'ya'yansu, su sarayar da hakkin su akan kulan 'ya'yansu. An aka ce al'ahna ala waladiha almar'atul hanun, ita ce matar da tausayi zai iya sa ta ta fasa yin aure saboda ta kula da tarbiyyar yaranta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alherin mata, mafi alherin mata. Shi yasa ma a cikin zantukan malamai suke cewa in zaka auri mace lalle ka auri wayayya, ba ba gidajiya ba, wacce ba za ta iya faranta maka rai ba, wacce ba ta iya magana ba, ba ta iya magana soyayya ba, wacce mai sauƙin kai. Kuma ku sani cewa wannan sauƙin kan naku da kawar da kan naku shine abin da yake sa, shine power da ke jikinku. Maza duk mun sani cewa mace duk yadda ka bata mata rai, in dai zaka zo ka gaya mata magana mai daɗi. Ah, mace ne ba ta ce ni ka gaya min magana ko ma ko ba gaskiya ba ne ba, amma dai a gaya magana mai daɗi. Ba a faɗa haka? Sai ka faɗa mata magana mai daɗi. In ma shi yasa musulunci ya halatta cewa ya halatta ka ɗan yi mata ƙarya, ba wai ana nufin ƙarya ƙatotuwa ba. Ka zo ka ce ina da kaza alhali ba ka, ko na yi kaza, a'a, ana nufin irin ƙarya Na awwa, kamar ka ce wallahi Allah ya sani Hajiya Lami, duk da dattijan takarkin nan, wato kullum idan na tashi daga barci babban abin da nake fara tunawa ke, ina motsa jikina lokacin da ƙasusuwan jikina suke ɗan ƙara, alamar ina kowane gaba tana su ta koma gurinta, wato sukan tafi tare da ƙaunarki, sai na ji cewa san ki da ƙaunarki ya, wato nakan rasa yaya ƙaunarki take a cikin zuciyata.
duniya ba kamar ki.
Wani lokaci nakan ji kamar ɗauke ki in sa ki a cikin aljihuna in yi ringa yawo da ke.
Kuma duk ƙarya kake.
Allah ya sani san ki da ƙaunarki da begenki ya sami gindin zama a cikin birnin zuciyata. Ni kan dai ban sanya za a yi ba yau in baki, ina tsammanin kam ran da kika mutu ƙarshe tare za mu tafi. Ko da ba haka ne har zuwa hakan ba, sai haɗan faɗa. Don Allah in tambaye ku, in ana faɗa muku haka ba zai muku daɗi ba? Ha, to gaskiya ne. Shi ma da ki gaya masa, ki faɗa masa magana mai daɗi. Ga ɗan uwanka musulmi ma wanda yake kurtu, aka ce La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Saboda haka ya kamata mu sani cewa rayuwar aure ba rayuwa ne ta umarni da hani ba. Irin yadda ake koyarwa mata a al'adan Hausa a ƙauye, in za a raka amarya ana cewa ta zama, ta zama, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko hula, ta zama ɗauko wando. Kawai aikinta kenan, lebura ka ɗauka, ai shirme ne. In ka duba abinda manzon Allah ya karantar da Nana Aisha, shi ya fi zamtuwa mafi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne fa na ce muku yakan zauna ya hira da matarsa. Yanzu Malam Umar, da za a ce ta zaunar da kai, kamata yayi ka haƙura.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi malam, wani style na gani sabo na kitso, ka ga yadda abin yake ko Malam Umar? Wallahi akan taho da wasu gaba, wasu su baya, wani ya ɗan tahi sama. Wallahi abin ya burge ni, masiban burge ni Malam Umar. Sai ka ce Allahu akbar, kai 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 kai.
Na za a samu mai yin wannan?
Dan wallahi ko nawa ne kika samu kuɗi zan biya. Wallahi
Ko motar nan za mu sa kasuwa.
A banda mota dai kan. To haka ya kamata at least.
Gaskiya.
Fa ta dawo daga raka amarya ne, amma saboda tsabar ƙauyanci wani lokaci masu wace wai raka amarya ma bidiya ne, ba sunna ba ne ba. Wai ce mutum ya ce ya kai yarsa gida shi ɗayan sa kawai, ba haka ake ba.
Gaskiya ne.
Abu ne na farin ciki, abu ne na annashawa. Wani lokaci tsanani ba shine addini ba, addini shine kai koyi da manzon Allah. Fa manzon Allah ya tambaye ta cewa a'a, kun dawo daga rakiyar amaryar ne? Sai ta ce eh. Sai manzon Allah ta to yaya, me ya faru a gurin bikin? Yaya, a bani labarin yaya aka raka amaryar.
Allah.
Dole ka ringa saka, ka ringa maida abin da yake da muhimmanci a gurinta yana da muhimmanci a gurinka. To Allah ba labarin me sabon abubuwan kayan ado ne. Ta ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi yadda mu dai kawai mun raka amaryar salin alin har mu kai ta muka dawo. Ha, manzo Allah ce ha baki kuwa, kamar raka amarya a Sambisa, ha kawai a raka ta dawo, ba wani guda.
Ba dan kiɗa.
Manzo Allah ke cewa a'a, dan za ku raka ta, me zai hana ku ringa yin waƙa kuna cewa atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula hintatu samara ma saminat bawadikum. Yanzu da za a ce ku raka amarya kuna wannan abun, ba wanda ya sai fara muku, duk wanda ya taba ku zo ba ku hadisi.
Akwai hadisi.
Mene abin da Allah ya halatta yi? Mun zo muku, mun zo muku, ga mu nan mun zo baki, ba dan wannan yar jar suwiti da muka kawo muku ba.
Na'am.
Ba dan yar wannan wato yarinya bulbul da muka kawo muku ba, ba dan yar wannan yarinya kuf kuf abin sha'awa da muka kawo muku ba, da ba ku gan mu ba. Allah ya haɗa mu da ku, shikenan, haka ake ta yi. Wannan shine musulunci, wannan shine zamantakewar musulunci, wannan shine zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa, wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da iyalansa, wannan shine yadda aka yi kishi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Waɗannan abubuwan ba muna faɗa ne dan ai dariya ba, wallahi ba ina faɗa ne dan na burge ko na ba ku dariya ba. Ina faɗa muku in ce muku wannan shine abin da za ku yi koyi da shi, wannan shine abin da yake musulunci. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Dan kana addini, dan kana musulunci, dan kana sunna, dan kana iltizam, ba yana gwada cewa kada ka ji daɗin rayuwa ba. Kamar da musulunci ya halatta maka auri wanda kake so, ƙila ta ya maka, dirin halittar ta ya maka, maganganun ta ya maka, tsarin ta ya maka, ilimin ta ya maka. Hakan nan shi yasa ba wai ana cewa rayuwar aure kamar rayuwar sallah ba ne ba. Rayuwa ce wanda ana so a duniyar ma a ji daɗi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka amincewa addininsa da kuma ɗabi'arsa ya zo muku, ya zo neman aure gurin ku, ku aura masa. In mutum yana da addini kaɗai bai da ɗabi'a, kamar yadda za a ga wani gashi aramma amma yana dukan matarsa, gashi aramma amma marowaci, gashi aramma baya so a yi dage-dage a gidansa, gashi aramma baya saya matarsa kayan sawa, bai san sunayen kayan kwalliya ba, baya ba da kuɗinsa a siya. Wannan aramma ne shi, Allah ya saka da alheri, ma zo mu ji wa'azi, amma ba shine mijin aure ba. Dole sai ya hada da ɗabi'a. Me ɗabi'a?
Duk wani hali da zai taimaka a ji daɗin rayuwa, a saba da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alherin mumini shine wanda ake sabawa da mutane, wanda mutane suke sabawa da shi, wanda idan mutane suka gamu da shi ba sa jin kunci, su dinga jin damuwa. Haka ne musulunci, haka ne karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga a cikin harkar aure ba maganar rowa. Daga zarar mutum an gano shi marowaci ne, a yi disqualified ɗinsa daga aurar masa. Don Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa harkar aure akwai ɗawainiya. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ga hadisin Bukhari, hadisin Hind ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa: "Ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, afa akhudhu min mali?" Qala: "Khudhi bil ma'ruf." Saboda yana makale kuɗin sa, baya so a kashe a gidan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ko a bayan gidansa ta ɗauka ta yi. Ya za a yi rayuwarku da tsada yanzu, rayuwarku da tsada. Ah, ni yanzu da ni da Malam Umar, daga hula sai riga sai takalmi, kayan kwalliyar mu man shafawa da turare, in mun yi kamu dan kayan ƙanshin jiki. Amma ke kuwa ina? Kin ga kanki ma kawai ɗawainiya ne.
Ya isa tufafin mu.
Banda mu askewa ake yi, shi ke kuwa za ki gyara shi, za ki taje shi, za ki ƙona shi, za ki gyara shi, za ki sa masa mayuka kala kala. Kuɗi ne, sai ya ci albashin wani. Kanki kaɗai sai cinye albashin wani. In aka sako wuyanki, kunnenki, kin ga mu kunne ba abin da muke saka masa, ke ko dole ki saka masa dan kunne. Ɗawainiya ne. Kuɗin ɗan kunne sai janta 100,000, 200,000, duk in na gwal ne. In aka sako wuyan ba abin da muke sakawa, ke ko za ki saka sarka. In aka zo rigar, dama dole sai da ado, ko ba ma baya ma yiwuwa da adam. Gaba ɗaya ku rayuwar ku ado ne. Shi yasa ma za ga mutum an yi adan adan da har an takura ma haka ake so ne. Mutum riga wai sai an ja masa zip, shi ba yaro ba, saboda ya yi duk abu ya matsa jikinsa. Amma ya za a yi? Shi yanzu Malam Musa da yake dare da Malam Umar, in matan bata yi haka ba kuma zai ci ta yi laifi, ita ba Ahlus sunna ba ne ba. Ke kuma dole ki haka, Allah ya halicce ki. Aw man yunashsha'u fil hilyati fa huwa fil khisami ghayr mubin. Ya daura agogo, ke kuma bayan agogon akwai munduwa, akwai kaza, akwai kaza, zabba ga sunan kala kala, kafa ma gashi nan ta ko ina malama. Saboda haka waɗannan a ɗabi'u da halayya, kai dai kawai falyunfiq waliyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. Kada kuma ki ɗora wa mijinki abin da ba zai iya ba, kada ki kallafa masa abin da ba zai iya ba, kada ki ɗora masa abin da kin san yafi ƙarfinsa, shikenan. Amma yana da shi malama, wa ya hana? Ya ayyuhal ladina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ba wanda ke kar a ci abu mai kyau, ba wanda ke kar a ci mai kyau, ba wanda ke kar a sa mai kyau. Yan uwana mata, da can na shiryo muku lacca ne akan zan yi kan tarihin na Aisha, Allah shi kara mata yadda. Amma na tabbata bayan da zan yi in iya kammalawa a cikin awa guda ma mai yiwa, saboda ina da rubutaccen lacca da na taɓa yi a Kaduna akan tarihin na Aisha, Allah shi kara mata yadda. To amma sai na ga bari in mai da laccan ta koma hatsin bara, irin abin da na yi yanzu nan dai, dan ya zamto dai abin da ba za a iya samu gaba ɗaya ba, dan abin da za a iya samu din kada a bari ya kubce. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.